وأجمعت
Daga mas'alar sunna ta sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya kamata musulmi su shiga taitayinsu. Musulunci ba abun wasa bane. Allah ba abun wasa bane. Ma'aikin Allah ba abun wasa bane. Kad'an dai jazman kuma aqalan wa naqalan wa ijma'an, sayyidina Rasulullah ba zai taɓa faɗar abin da yake ba haka ba. Duk abin da manzon Allah ya faɗa shine daidai. Duk abin da manzon Allah ya faɗa shine shari'a. Duk abin da manzon Allah ya faɗa shine abin da Allah yake nufi. Shi aka saukawa da Qur'anin, da gare shi muka samu Alƙur'ani. Haka shi yafi kowa sanin me Alƙur'anin yake nufi. Shi ne ya san me Allah yake nufi a kowane saƙo da Allah ya aiko mana a cikin Alƙur'anin. Da haka fassarar da zai mana ita ce gaba da fassarar kowane makhluki. Inda gizon yake saƙa, abin da aka ciro mana daga shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yaya matsayin ingancinsa yake, a nan gizon yake saƙa. Amma in ya inganta cewa shugaba ya faɗa, to babu wani makhluki da yake da zaɓi a musulunci. In dai musulunci za ka yi, sai dai in ba musulunci za ka yi ba. In dai ya inganta shugaban ya ce, to baka isa ka tsallake shi ba. Da da'awar Ƙur'ani ko da'awar wani abu saɓanin Alƙur'ani, ba wani abu da isa kai gadara da shi in dai ya inganta shi ya ce, ka ja birki. Gizon yana saƙa ne a cikin ya inganta ko bai inganta ba. Ana matsala ce. Amma in dai ya inganta, ya ce a yi, ka ce a kar a yi, kai ma ka san matsayinka. Ya ce kar a yi, ka ce a yi, ai Allah bai ce ba, Ƙur'ani ai bai ce ba. Ka san matsayinka kenan. To bayan tabbatar da wannan mabda'i na cewa inda za a iya samun duba shine ingancin dangane zuwa ga sayyidina Rasulullahi ko rashin ingancin abin da aka danganta ɗin ga sayyidina Rasulullahi. Amma abin da duk zai fito daga sayyidina Rasulullahi babu gyara a ciki, babu kuskure. Amma akwai duba a cikin abin da aka ce ya ce ɗin ko abin da aka ce ɗin ya aikata, to a nan ƙalubale yake. Ba a ƙalubale baya cikin abin da shi akan kansa ya faɗa ko abin da ya aikata, wannan ba wani ƙalubale. Duk abin da ya faɗa ko ya aikata ba shi da bambanci da Alƙur'ani. In za a so shi to ya waje ba a so Ƙur'ani. Amma inda ƙalubale yake a wajen tabbaci da ingancin ya faɗa ɗin ko bai faɗa ba, ya aikata ko bai aikata ba, a nan ƙalubale yake. To shi kuma wannan ƙalubale in akwai shi, mafita shi kenan gaba ɗaya mu ce a to duk abin tunda akwai ƙalubalen ba lallai in an ce mana ya ce ɗin ya zama shi ɗin ne ya ce ko hakan ya ce ba. Ba lallai in an ce mana ya aikata, eh shi ɗin ne ya aikata ko hakan ya aikata. To in akwai wannan ƙalubale, me mafita? Mafita sai mu ce to shikenan, tunda ba mu da dahir ɗin ya ce ko bai ce ba, to duk wani abu mu da za a ce mana ya ce, to mu ba mu yarda da shi ba. Wannan hankali ne? Wannan musulunci ne? Zai hankalta a ce duk gaba ɗayan duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce ya zama gaba ɗayansa duk ƙarya ne? Zai hankalta ya zama duk gaba ɗayan abin da aka ce mana manzon Allah ya aikata ya zama gaba ɗayansa duk ƙarya ne? Komai haukan mutum ya san dole akwai abin da ya inganta kamar da za a iya samun abin da bai inganta na daga zantuka na sayyidina Rasulullahi da ayyuka na sayyidina Rasulullahi.
Amma ka zo kai kuɗin gora gaba ɗaya ka ce duk abin da ya fito daga manzon Allah a kai ga Qur'ani, to ai baka da hujjar riƙe Qur'anin shi ma. In za ka tattara gaba ɗayan abin da ya fito daga sayyidina Rasulullahi ka ce a ajiye shi a ɗau Qur'ani, dan me za a ɗau Qur'anin? Shi Qur'anin daga waye zo?
Daga shugaba.
In za a bar masa duk ragowar a ce ba a buƙata, to shi ma Qur'anin a ban masa mana. Ai kai da kake wannan magana ba kai aka saukar da Qur'anin ba, ba ka halarci sanda aka saukar da Qur'anin ba, ba a gaban ka aka saukar da Qur'anin ba. Shekara nawa tsakaninka da saukar da Qur'anin? A hannun wa ka riƙi Qur'anin? Ai mu yanzu ba a hannunsa muka karɓa ba, mu a hannun iyayenmu da kakannin muka karɓa. Ai wanda ya karɓa daga manzon Allah, ai waɗanda suka rayu a gaban manzon Allah su ne suka karɓa daga manzon Allah. Wanda aka saukar da alƙur'anin a gabansu, waɗannan su ne suka karɓa daga manzon Allah. Amma babu wani musulmi a duniyan nan a yau da ya isa ya tutiyar cewa shi ya karɓa daga manzon Allah, ƙarya yake. Ba wanda ya karɓi ƙur'ani daga Allah daga nan har zamanin da aka saukar da alƙur'anin in banda bawa guda ɗaya, shine sayyidina Rasulullah. Shi kaɗai ya karɓi alƙur'anin daga Allah, shi ma ɗin ba daga Allah kai tsaye karɓa ba, shi ma daga ɗan aiken da Allah ya aiko masa da alƙur'anin ta kansa, daga Jibrilu shi ma ya karɓa. Shi ma Jibrilun ba kai tsaye karɓa daga Allah ba,
Wane mutum?
daga lauhu ya karɓa shi ma. Shi ma lauhun ba kai tsaye karɓa ba, daga ƙalamu ya karɓa.
Subhanallah.
Ƙalamu shi ne ya karɓi ƙur'ani daga Allah. Alƙur'ani ya taho daga Allah zuwa ƙalamu, zuwa lauhu, zuwa Jibrilu, zuwa Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka mu zo mu ce gaba ɗayan duk abin da ya zo daga Sayyidina Rasulullahi, in yi amfani da yaran naku ai kwandam ɗinsa.
Allah ya.
Mu ce wai mu wai alƙur'ani sak, wai mu wai alƙur'ani zalla, da wace hujja? Da aka saukar maka da ƙur'anin?
Wane mutum?
Ko da kaga wanda ya saukar da ƙur'anin? Da hujjar da za ka ajiye gaba ɗayan abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi ba ƙur'ani ba, da wannan hujja za ka ajiye shi kansa ƙur'anin. Saboda ba zai hankaltu gaba ɗayan abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi a ce bai inganta. Ƙarya ne, ba wanda isa ya tabbatar da wannan. Kamar da ba zai hankaltu ba a ce duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce duk gaba ɗayansa haka yake, manzon Allah ne ya ce, shi ma duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Mutanen nan guda biyu maƙaryata ne, da wanda ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga manzon Allah haka yake, babu na ƙarya a ciki, da wanda kuma ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga sayyidina Rasulullahi ƙarya ne, babu na gaskiya a ciki, dukkaninsu maƙaryata ne. Magana ta gaskiya, akwai abin da ya inganta daga sayyidina Rasulullahi, akwai wanda bai inganta daga sayyidina Rasulullahi.
Lallai.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma in musulunci kake so, dole ka tsaya akan wannan.
Ƙwarai.
Sai ka tsaya, sai ka bi diddigi, ka yi bincike, ka tsaya akan abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Amma a rufe ƙofar shafin riƙar wani abu daga sayyidina Rasulullahi wai sai alƙur'ani kurin, ai shi kansa ƙur'anin ba zai tabbata ba.
Ƙwarai.
Shi kansa ƙur'anin, abin da Hausawa suke cewa ɗaki baya tashi ragaya ta zauna.
Na'am.
Ai bayan da za a yi ƙur'ani ya tabbata in ka kore duk abin da za ka karɓa daga sayyidina, aka karɓa daga sayyidina Rasulullahi, ka kore shi. Mai fenti ga duk abin da ya fito daga sayyidina Rasulullahi mu ce bai inganta ba, mu ce ba ruwanmu da shi. To daga wannan lokacin da ya zama duk abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi ka yi watsi da shi, ka ce kai baka da garantinsa, baka da tabbacinsa, to wanda ya fito daga manzon Allah kenan gaba ɗaya kai kwandam ɗinsa, ka ce a ajiye shi, a yi watsi da shi, kurin a kama Ƙur'ani. To Akwai na wani mahaluki kuma da zaka sake karɓa kenan? Zaka ɗauko ƙur'anin, zaka karanta shi, zaka fassara shi, ba da yarenka aka saukar da shi ba, da wani yare ne aka saukar da shi. Duk abin da ya zo daga manzon Allah ka ce bai inganta ba, kai ba shi. To shi larabcin ma da har zaka karanto ƙur'anin, har zaka yi da'awa ka gane wani abu da alƙur'ani ya faɗa, to shi kansa larabcin shi kuma da wace hujja ka samu hujja ka yadda ma da larabcin kansa? In aka ce ƙala ya ce, to wa ya baka hujja cewa ƙala nan da aka ce ya ce, eh ya ce ɗin ake nufi ba ya tafi ake nufi ba?
Allah ya ta.
Dan me muna da garantin in Laraba sun faɗa, muna da garanti, muna da aminci da abin da Laraba suka faɗa. Za mu amince da nahau, za mu amince da tasrifi, za mu amince da lugha, za mu amince da komai, amma banda abin da aka ce manzon Allah ya faɗa, shi wannan ba za mu amince da shi. Ma aka ce mana Laraba sun ce eh, alal aini war ra'asi, eh mun yadda Laraba sun ce. A masu kimiyya sun ce eh, wannan ma mun yadda abin da masu kimiyya aka ce masu kimiyya sun ce. Amma a ce mana manzon Allah ya ce, a mu wannan ba mu yadda ba. Me kenan ake yi? An ce ai Qur'ani ba shi da buƙatar bayani, ba shi da buƙatar sharhi. To ku yanzu me kuke? Shi me da awar sai a sau abin da ya fito daga manzon Allah, gaba ɗayan abin da ya fito daga manzon Allah a sau shi, a kama Qur'ani kawai. To ai Qur'anin ai gidan kowa akwai ne, ja bakinka kai shiru na ka ƙyale mutane da Qur'anin. Ba kowa yana da Qur'anin ba? Bayanin da manzon Allah ya kun an ce bai inganta ba, an ce ba za a karɓe shi ba, to kuma sai a karɓi naka? Matsala ce wannan mai haɗarin gaske. Kuma in musulmi suka ci gaba da tafiya akan wannan layin, ba jimawa tubalin farko da aka fara gamawa da shi a musulunci, bayanan malaman musulunci. Aka fara rena malaman musulunci, aka rena duk abin da malaman musulunci suka bayyanar na addini. Yanzu kuma renin ya taho kuma ga shugaban kansa. Duk abin da shugaban ya ce yanzu an rena shi. An ce ƙur'ani kawai, to an je bangon ƙarshe kenan. To me zai baka dahir ɗin yanda aka zo aka rena na malamai? Daga na malamai aka yi shalalleku, aka rena na shugaba. In har musulmi a yau suna da tsageranci da tsaurin idan da za su iya duban abin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta gaba ɗayansa, su yi masa kwasar tarkace su watsar. Da yaya ba za su zo daga baya kuma shi ma abin da Allah ya ce ɗin ba za su komo kansa ba. Ni a kullum ina ta jan hankalinku, ina gaya muku abubuwa da aka dinga tattaunawa ana sukan sunna ta Sayyidina Rasulullahi. A ce ai kun ji wata tatsuniya, kun ji abin da ake faɗa a wannan hadisi, kun ji wannan tatsuniya, kun ji abin da ake faɗa a wannan hadisi. Duk musulmin da kuka ji yana irin wannan maganganun, wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, wallahi ba shi ya gano wannan abin har da yake izgilin a sunnar Manzon Allah ba, ƙarya yake muku, ba shi ne ya gano ba, guntsowa ya daga wasu. Akwai wanda sun rigaye shi, su suka rubuta, su suka fesa, su suka yada, kuma wanda suka fara wannan aikin Yahudawa ne. Na yi muku wannan bayanin shekara 2 ne nake jin da suka gabata a nan. To ni abin da yake bani mamaki, su Yahudawan nan musuluncin gaba ɗaya suka yaƙa, ba sunnar Manzon Allah kurin suka yaƙa ba, sun yaƙi sunnar Manzon Allah kuma sun yaƙi Alƙur'anin. To me yasa masu wannan da'awun in sun tashi sai su kanne ido, sai su linshe ido, duk sukan da waɗancan suka yi ƙur'anin Sai su gum. Amma sukan da aka yi sunnar Manzon Allah sai su ta fitowa suna yaɗa wa mutane ita. Me kenan wannan? Fito da duk soke-soken mana da aka yi. Ka tono yadda kake tono soke-soken da aka yi sunnar Manzon Allah, to Qur'anin ma an soke shi, ka tono soke-soke. Wannan kamar a menene, ba ka son abu ya same ka ne sai ka rumtse idonka kurin. In ka rumtse idonka shikenan ka samu garkuwa, ka tsira daga abin da kake gudun ya same ka. Rintse idonka, rashin kallon ka ga abin wannan hadarin, barazanar da ta karo ka, shikenan kai haka ka rintse ido, shikenan sai ta balbalce. Me ya kamace musulmi da su maimakon su dinga wannan aika-aika suna burmar cikinsu da wuƙaƙen hannunsu? Farmake-farmaken nan da Yahudawa suka yi ga Alƙur'ani da wanda suka yi ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a tashi tsaye, sai a yaƙe su, sai a mayan musu da martani, sai a ba su amsoshi. In kai amsar ta fi ƙarfinka, wa fawqa kulli dhi ilmin alimu. Kakkai girman kai, ka lalaba, insha Allah duk da lalacewar zamanin da tafiyar malaman, insha Allah kamar da suke cewa zawaya baqaya, insha Allah har zuwa yau wannan lalataccen zamanin, insha Allah mas'alar da za a taso da ita musulunci ba a samu wanda zai bayar da amsa akan ta ba, tana da wuya, in ban ce babu ba, sawa'un ta shafi Qur'ani ne ko ta shafi sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah wafaƙar da mu, Allah datar da mu. Haka dai wannan shine ƙalubale. Suka da masu suka suka yi ba sunna kurin suke suka ba, sun soki sunna kuma sun soki ƙur'anin kansa. Haka in kana da awar, kana da wata basira, kana da wata fahimta, kana da wata baiwa da Allah ya maka, to gwada ta akan kare alƙur'ani da kuma kare sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan farmake-farmake na ƙazafi da Yahudawa suka yi a cikin Alƙur'ani da wacce suka yi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ka taya su irin farmakin da suka yi sunnar Manzon Allah kuma farmakin da suka yi akan Alƙur'ani shikenan ka rumtse idanunka gabaran kallonsa. A'a, haƙƙinka, wajibinka ka kare Alƙur'anin kuma ka kare sunnar ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ala aqall wacce ta inganta a wajenka, kare ta. Dan ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce gaba ɗayan sunna ƙarya ce. Duk abin da aka ce annabi ya ce ƙarya ake, wallahi mutum ya san shi kansa ya san ƙarya yake. Amma haƙiƙa wacce mu kanmu akan ta muke, duk da akwai ‘yan wuce gona da irin da suke kishiyantar mu, mu haƙiƙar da muka sani kuma wacce ita muke a kanta, kuma ita ce hujjoji daga Alƙur'ani da sunnar da hankali lafiyayye suke tabbatarwa, suke goyon baya, cewa akwai daga sunnar Sayyidina Rasulullahi abin da ya inganta, akwai kuma daga sunnar Sayyidina Rasulullahi abin da bai inganta ba. Ba dan cewa manzon Allah ya yi kuskure a ciki ba, a'a, wanda suka yi kuskuren masu cirowa, masu ruwaitarwa, masu hakaitarwa. Amma shi Sayyidina Rasulullahi baya kuskure. In ya faɗa daidai ne, in ya aikata daidai ne. Amma wanda zai hakaitar mana da ya ce ko ya aikata ba lallai ya ba mu labarin a daidai ba. Akwai ma marasa tsoron Allah ma da za su tashi ma su girbi ƙaryan ma, ƙarya ce ma zuƙi ta malle, su shirga mu aikin Allah ƙarya, su ce ya ce, a halin su kansu sun san bai ce ba, ko su ce ya aikata sun kuma san bai aikata ɗin ba. Akwai wannan. Akwai kuma waɗanda a'a su ba ƙaryar suka kuta ma'aikin Allah ba, sun yi ƙoƙarin su hakaitar da wani zance na manzon Allah ko wani aiki na manzon Allah, amma kai ba mariƙi ba ne, sai suka yi kuskuren hakaitar da Irin lafazin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Dan abin da ma malaman hadisin suke faɗa, ai galibin hadisan nan, galibin ta'abiratin ba na sayyidina Rasulullahi ba ne, na su masu ruwaitarwa ne. Hadisai da dama ba da lafuzzansu da suka fito daga bakin ma'aikin Allah ake hakaitar da su ba, da ma'anarsu ake hakaitar. Kuma wannan shine abin da tekun sunna za ta nuna maka, shi yasa za ka samu hadisi ne ƙwaya ɗaya sai ka same shi da lafazi guda 10. A wannan lafazin an ce, yanzu na baku misali, yanzu hadisul jariya. Hadisul jariya, wannan hadisin da ake cewa hadisul jariya, ai hadisi ne ƙwaya ɗaya asalinsa, amma yana da riwaya riwaya, lafazi lafazi ya kai 10. Aina Allahu, aina rabbuki, man rabbuki, atashhadina Allah ilaha illallah. Duk wannan lafazan ne. Akwai wasu lafazan kuma da duk ya zo da su, amma da sayyidina Rasulullahi ya tashi bayanin nan, lafazi nawa ya hakaitar? Ɗaya. Amma da aka tashi hakaitar mana fa lafuzza daban-daban. An ce mana a tashhadina Allah ilaha illallah, wani lafazin ya ce mana man rabbuki, wani lafazin ya ce mana aina rabbuki, wani lafazin ya ce mana aina Allah. Musamman kuma shi a wannan hadisin, daga abin da ya jawo wannan mabambantan lafazai, kasancewar ita wacce aka yi maganar da ita tsakaninta da sayyidina Rasulullahi wannan magana ta gudana bebiya ce, ko a ce kurma ce. Da haka da irin sigar zancen bebaye sayyidina Rasulullahi ya yi magana da ita. Wato ma asalan sayyidina Rasulullahi duk waɗannan lafuzan ma na hadisin ma babu na manzon Allah a ciki. A tashi na Allah ilaha illallah ba lafazin manzon Allah ba ne, man rabbuki ba lafazin manzon Allah ba ne, aina Allah ba lafazin manzon Allah ba ne, aina rabbuki ba lafazin manzon Allah ba ne, lafazin masu riwaya ne. Saboda me? Saboda wasu riwayoyin sun tashi wannan ballin, sun ce ai kurma ce, bebiya ce, don haka da ishara manzon Allah ya yi magana da ita. Akwai inda an yi magana an fito da lamarin ƙara aka ce fa ashara ilaiha, sai manzon Allah ya mata nuni. To sai shi mai hakaitar da ai ishara ba za ta iya hakaituwa a aikace ba, sai ka fassara ta da zance in za ka ɗora wa da wani. To fa ashara ilaiha, ya nuni zuwa gare ta, to sai ya fassara mana shi abin da ya gane na isharar da aka yi mata, sai ya ce fa ashara ilaiha man rabbuki. Wani kuma ya ce fa ashara ilaiha aina rabbuki. Wani fa ashara ilaiha aina Allah. Fa ashara ilaiha atashhadina Allah ilaha illallah. Wannan shine asalin mas'ala. Kaga ba wanda ya kuntuka manzon Allah ƙarya a cikin su, amma an samu ajizanci na ɗan adam. Wasu sun canki abin da manzon Allah yake nufi haƙiƙa. Yanzu kamar wanda ya fassara isharar da manzon Allah ya wannan baiwar Allah yake sai mata nuni yake cewa da ita a tashhadina Allah ilaha illallah, ko wanda yake cewa ya mata nuni yana cewa da ita man rabbuki. Waɗannan 100% sun canki isharar sayyidina rasul. Amma wanda ya bauɗa cewa kuma aina Allah wa aina rabbuki, wannan kai tsaye sun yi nisa gaban manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a musulunci babu wani abu wai shi aina Allah. A musulunci babu wani abu wai shi aina rabbuki, babu shi a musulunci. Wannan aqidar maguzanci ce ba ta musulunci ba. A yi wa Allah guri, Allah ba shi da guri, shi ya halicci gurin kuma ya fi ƙarfin ya riƙi guri. Kafin gurin yana nan, bayan ya halicci gurin yana nan, kuma yana nan irin yanda yake kafin ya halicci gurin bai sauya ba bayan ya halicci gurin. Kuma har abadan abadan ba zai taɓa sauyawa ba, ba zai taɓa jirkita ba. Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi su'ali ya.